Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yanda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Wannan littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri littafi ne na shahararriyar marubuciya, wato Halima Abdullahi Kemashi. Inda ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto mana wannan littafi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Sallama nake yi, sallama.
A yanzu za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store domin sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga masu buƙatar sauke wannan manhajar tamu, sai su gangara a ƙarƙashin bidiyonmu su duba a comment na farko, ko kuma su duba a ƙarƙashin description, za mu saka muku link domin sauke wannan manhaja tamu. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Jeje kullum in ya fita ya tafi wancan kulab da ya saba zuwa, ni kuma sai in fita in tafi wancan babban kulab abuna. Kullum haka muke yi. A haka a hankali a hankali na riƙa haɗuwa da manyan mutane. Sannan a hankali na faɗa harka abuna. Maryam cikin sauri ta ce mata, "A'uzu billahi, kina nufin harkar bin maza?" Farida ta ce mata, "Ki bari mana ki ci ribar zance. Ba labari nake baki ba." Cikin mamaki da sanyin jiki Maryam ta ce, "To ina jinki."
Gare ki ya abar so, taimaka karki ba.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Ba zai gushe ba.
Farida ta ci gaba da baiwa Maryam labari, inda ta ɗora da cewa dalilin soma hudata da wasu da na soma, da Jeje ya gano ni sai soma dukana. Nan ne fa muka soma rikici ni da shi har abin ya kai mu gaban iyaye. Da muka je gaban iyaye ana yi mana sasanci, aka tambaye ni game da maganar bin maza. Na rintse ido na shafa wa ido na toka, na tubure na ce Allamfur ba na yi. Duk kuwa da na san cewa ina yi. Haka aka yi mana sulhu. Kafin wani lokaci na mallaki manyan wayoyi masu tsada da kuɗaɗe masu ɗimbin yawa a hannuna. Jeje yakan kare ya hana ni fita, ni ma sai na ɗauki matakin ƙaurace ma shimfiɗarsa. Da ya gano abin da nake yi sai canja salo. Idan ya buƙace ni na ƙi, sai mun dukan tsiya sannan ya yi buƙatarsa. Idan kuma zai fita sai ya kulle ni ta baya. Ana cikin haka sai na sami ciki. Ni ma saboda in ƙona masa rai sai na ƙi in shaida masa. Sai da cikin ya kai kimanin wata 3 sannan ya fahimta. Ganin haka ne ya sa sai soma lallaɓa ni wai mu shirya in je a cire cikin. Ni ma na ce masa sam ban yarda ba, duk da cewa cikin yana matuƙar bani wahala. Haka na yi ƙoƙari na danne. Wani lokaci sai na ɗauki waya na sanar da mahaifiyarsa kan cewa ina da ciki kuma yana buƙatar mu je a cire. Ina sanar mata da haka, washe gari sai ga ta ta zo har gida da kanta, inda ta ɗauke ni muka je asibiti. Likita ya tabbatar mata da cewa ina da ciki wata 3 da 'yan satika. Nan fa na ga riritawa a gurin mahaifiyarsa. Aka kawo min ƙanwarsa mai suna Rukayya domin ta taya ni zama. Na sami sauƙin rashin mutuncin da Jeje yake min, domin ya riga ya san duk abin da ya min hajiyarsa za ta iya sani ta hannun Rukayya. A haka na yi ta goyon ciki na bana fita, mazan da ke bi na kuwa sai dai mu yi chatin da su. Har Allah ya sauke ni lafiya na sami ɗa namiji wanda ya ci sunan kakansu baban su Jeje. Da ɗana ya ƙwari sai na watsar da shi na koma kan harkata ta banza, in fita lokacin da nake so in dawo sanda na ga dama. Kuɗi kuwa suka yi ta shigo min cikin wani ƙanƙanin lokaci, sai na fara ganin cewa na wuce ajin Jeje. Wanda kullum sai iyayensa sun yi masa magana akan ya min magana akan yawon da nake yi. Da zarar Jeje ya zo ya yi min magana sai na gaya masa cewa ya sallame ni. Ranar da Jeje ya bi ni wani hotel ya gani mun shiga ciki ni da wani alhaji, sai kawai ya bi ni ciki. Dukan tsiya ya min a lokacin kuma ya sake ni saki uku. Duk da wannan abin da Jeje ya min ban damu ba domin ban kawo a jikina ba. A ranar na koma na je na ɗauki ɗana na koma gidanmu. Cikin dare sai gashi ya zo ƙofar gidanmu da daddare, inda ya tsaya ya ce lallai sai na bashi ɗansa. Hankalina ya matuƙar tashi sosai saboda bana son rabuwa da ɗana, amma ba yanda zan yi domin iyayena sun ce lallai sai na bashi ɗansa. Haka na haƙura na bashi ɗansa, na kuma dawo na rungumi baƙar ƙazamar harkar da na sa kaina a cikinta. Gashi fa na san babu kyau, kullum tunanina shine kada mutuwa ta riske ni a cikin wannan harka, amma na kasa dainawa.
Mu bai ɗaya.
Ba su fahimci halin da nake ciki ba. Domin na buɗe shago tun lokacin da na zo na saida kayan ɗakina, na ce musu zan jajari. Ana cikin haka mahaifina ya ritaya daga aiki, muka dawo nan Zaria, dama nan ce mahaifarsa. Hakan ya bani damar yin yawo na yadda raina yake so, domin kullum nake zuwa Kaduna da zuman lura da shagona. Nan kuwa na ɗauki yaro wanda yake lurar min da shagon, ni kuwa ganta falfalata nake zuwa kullum. Mun haɗu da Zaliha a wajen wata dinner wadda saurayina ya je da ni. Bikin wani abokinsa ne. Ita kuma sun je da tsohon mijinta Fahad. Guri ɗaya muka zauna da su, ashe su abokan juna ne. Jin cewa ita 'yar Zaria ce shine fa muka kulle muka zama aminan juna, wanda shine ya kawo dalilin da muke tare da ita har ya zuwa yau. Maryam ta juya gefe ta tsartar da yawo, ta dubi Farida tare da faɗin, "Ni wallahi har na ji ƙyanƙyamin kima."
Ba zai gushe ba.
Kaf gaba ɗaya a cikin labarinki babu wani darasi abin koyi, ba ma shi da daɗin ji. Ba zan baki a ɓoye ba wallahi, ya kamata ki je ki nemi gafarar mijinki tun kuna raye, domin kin ci amanarsa, kin bi maza da igiyar auren shi a kanki. Zina tana da illoli masu yawa Farida, a daidai lokacin da kuke aikata ta sai an zare muku imani, sannan kuma ga ɗimbin zunubai. Na san kin samu labarin tanadin azabar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa masu zina, sannan kuma a ɓangare ɗaya ga rashin garanti a kan lafiyarki. Ni gaskiya kowane mazinaci ƙazami na ɗauke shi, wanda zan kwatanta shi da bola, wanda za a iya kawo kowace irin taron ƙazanta a saka. Ina mai miki nasiha, kada ki bari mutuwa ta riske ki a haka.
Ma nake so ki kar dai ki takura ni.
Jikin Farida ya sanyi tare da mutuwa a daidai lokaci guda, ta tambayi Maryam, "To yanzu wace irin shawara zaki bani?" Maryam ta ce mata, "Ga ta nan dai na baki, miji zaki nema ki aure, sannan kuma ki cire idonki daga kan sauran mazaje." Hawaye suka ciko idon Maryam suka soma zuba, ta dubi gefen titi tamkar tana magana da wani. Ban san me mata suke so ba, ban san me yake burge mata a cikin wannan duniya maruɗiya ba. Kuma babban abin takaici, babu wanda ya san lokacin da zai mutu, bare ya tuba kafin ya mutu. Mata da yawa sun mutu alhali suna tsaka da aikata sharholiyarsu.
Lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya.
Farida ta miƙe ta je ta dafa kafaɗar Maryam tare da faɗin, "Kina da tabbas idan na tuba Allah zai yafe mini?" Farida ta dube ta ta ce mata, "Tabbas na tabbatar miki idan har kin tuba kin guji sake komawa cikin aikata laifin da kike aikatawa abadan, Allah zai yafe miki." Farida ta ce mata, "Na yi miki alkawari ba zan sake komawa cikin wannan laifi ba har abada." Maryam ta miƙe tare da duban agogo, ta kalle su ta ce musu, "Ku bani lambobinku, insha Allahu za mu ci gaba da yin zumunci. Kuma na yi muku alkawari zan ba ku labarin abin da ya sa na roƙi mijina mai suna ya sake ni, in Allah ya yarda idan muna tare da ku." Sun yi canjin lambobi tsakaninsu da Maryam, sannan kuma Maryam ta tafi da su ta sauke kowace a gidansu.
Ni kwana ɗumauce ina tunani da dafe-dafe.
Duk wannan abin da ake yi Maryam tana kallon kiran Mu'azzam, amma bata iya ɗagawa ba sakamakon labarin Farida da ya tsaya mata a cikin zuciyarta. Har sai da Maryam ta ɗauki hanyar gidan Yaya Jamilu sannan ta kira Mu'azzam. Yana ɗagawa ta ce masa, "Lovely, na kusa ƙarasawa gidan Yaya Jamilu. Ina ƙarasawa zan kira ka." Ya amsa mata da cewa, "Ina jiranki." Ta shiga gidan Yaya Jamilu ta tarar da Anta Asma'u kwance a kan kujera, ita ma ta zube a kusa da ita tare da faɗin, "Kina shanawa matar yayana." Anti Asma'u ta dube ta tare da faɗin, "Sai yanzu kika ƙaraso, to bari in zuba miki abinci." Maryam ta ce mata, "Ƙyat nake, sallah kawai zan yi yanzu." Tana idarwa ta ɗauko jakarta sannan ta fito da wayarta ta soma neman lambar Mu'azzam. Ya ɗaga tare da faɗin, "Masoyiyata, ya aka yi ne?" Maryam ta amsa masa da cewa, "Dama wata shawara nake so za mu yi." Ya ce mata, "To ina jinki."
Ya saka ta yi murmushi ma ina ta ƙoƙarin binta gashi.
Ta ce masa, "Daman abin da nake so mu tattauna, ina so zan nemi koyarwa, in fara koyarwa ko a firamare ne domin in sami ɗan abin yi. Kasancewar zaman gidan baya min daɗi, sannan kuma gashi su amma da tsoho sun takura min akan maganar aure." Mu'azzam ya katse ta da cewa, "Dakata Maryam, wai kina so ki ce za ki nemi koyarwa ne domin ki sami abin yi, ko kuma kina so ki ce min don ki sami kuɗi?" Bai jira amsar ta ba ya ci gaba da cewa, "In dai haka ne to ban yarda ba.
Ba wata koyarwa da zaki, ki je ki haɗu da ƙawayen banza ki canja halinki irin yadda mata suka lalace a garin nan yanzu. In dai kuma saboda kuɗi ne, to na miki alƙawarin duk wata zan riƙa baki ₦50,000, tunda na san albashin da za a baki ba zai kai ₦50,000 ba. Ran Maryam ya yi matuƙar ɓaci inda ta juya da faɗa tare da faɗin, "Dakata malam."
Sallama nake yi, sallamar so irin ta ƙauna.
Abin da nake so ka fahimta, shawara na ce maka za mu yi da har kake cewa baka yarda ba, ba umarni na ce ka bani ba. Kada ka manta a yanzu ba a ƙarƙashin ikonka nake ba, idan kana bacci ne to ya kamata ka farka. Jikin Ma'azam ya sanyi da jin irin wannan maganganun da Maryam ta faɗa masa. Ran Ma'azam ya matuƙar ɓaci sosai, ransa ya sosu duk da ya san cewa gaskiya ta faɗa, ita yanzu ba a bar ikonsa ba ce. Ya limshe idonsa tare da faɗin, "Gaskiya kika faɗa." Yana faɗin haka ya kashe wayarsa, sannan ya ja ba ya je kwanta akan wata kujera, ya limshe idanunsa yana jujjuya su. Kwance Ma'azam yake akan kujerar yana ɗan jujjuyawa. Hawaye suka soma fitowa daga cikin idanuwansa suna silalowa ta ƙarƙashin gilashin da yake idansa. Nadama tab a cikin zuciyarsa, yake faɗi a fili cewa da na sani da ban saki Maryam ba, da ma na sani da ci gaba na yi da lallaɓa ta kamar yadda nake lallaɓa ta idan ta zo ta tsaya min akan cewa sai na sake ta.
Zan gaya ma abin da zan gaya ma ba fata so.
Maryam wadda ta shiru a daidai lokacin da Ma'azam ya katse wayar, ta dubi wayar tare da faɗin, "Jimin mutum fa." Amma can a ƙasan zuciyarta wata zuciyar tana gaya mata san bata kyauta ba, wata zuciyar kuma gaya mata take ai ko gawar Ma'azam baki isa ki ce mata ba a ƙarƙashin ikon ta kike ba, bare ma shi Ma'azam ɗin da kansa. Maryam ta girgiza kai tare da faɗin, "Yanzu haka na san yana cikin damuwa. Anti Asma'u dai tana ji kuma tana kallon ikon Allah." Maryam ta matsa ta jingina da kujera inda ta dafe goshinta tana sauraron zuciyarta wadda take bata shawara kan cewa mafi a'ala dai ta kira Ma'azam ta bashi haƙuri. Ta buɗe idanunta ta dubi wayar da ta jefa a kan kujera, ta sanya hannu ta ɗauko wayar ta soma kiran shi, in ta kira sai ta ga ya katse mata kiran. A jikin wayarta sai ta ga an rubuta mata lamba busy. Hankalin Maryam ya ƙara tashi matuƙa, ta yanke tsammani cewa haƙiƙa ta tabbatar da tabbas Ma'azam ba zai ɗauki kiran wayar tata ba ne.
Ni kwana ɗumauce ina tunani da dafe-dafe.
Tana cikin wannan tunani ne kuma sai ga kiran Ma'azam ya shigo wayar tata. Ta ɗaga cikin shagwaɓa tare da faɗin, "Kai haƙuri ko labule." Ma'azam ya ce mata, "Ke ce da haƙuri mai, na shiga hurumin da ba nawa ba. Mantawa nake yi cewa mun rabu, har kullum kallon ki nake yi a matsayin matata. Ki yi haƙuri ko?" Ita ma ta amsa masa da cewa, "Ni kaina ban ji daɗi ba da na yi maka rashin kunya." Ma'azam ya ce mata, "Ni ne na ja, idan kina ra'ayin koyarwarki ki je ki, kuma maganar kuɗin da na miki alkawari zan ci gaba da baki su duk wata, zan tura miki.
Har da motar tawa ya kai ni ina cikin tunani.
Ba zan fasa baki kuɗin da na miki alkawari ba." Maryam ta canza wayar zuwa ɗaya kunnanta tare da faɗin, "A'a masoyi, tunda baka so na haƙura." Ya ce mata, "To shikenan, na gode, bari na barki na je na yi sallah." Maryam ta ce masa, "Ni ma yanzu na idar." Ya ce, "To shikenan, sai mun yi waya anjima." Anti Asma'u ta dubi Maryam tare da faɗin, "Kuna bani mamaki da ke da Ma'azam, wani lokacin kuma ku bani dariya." Ta ƙara matsowa kusa da Maryam, "Don Allah ku mai da aurenku, don da shi kaɗai kuka fi dacewa. Soyayyarku tana matuƙar burge ni." Maryam ta ɗan rausayar da kai gefe ɗaya sannan ta ɗan girgiza kai. "Anti, duk wanda zan aura sai dai in aure shi kawai, amma ba don so ba, so guda ɗaya tak Mu'azzam kawai nake yi wa shi, sai dai na san zai yi wuya in koma auren shi." Anti Asma'u ta ɗan ƙara matsowa sosai, "Don Allah Maryam ki gaya min menene dalilin da yasa kika matsawa mijinki ya sake ki?" Maryam ta ɗan rintse ido na wasu ‘yan daƙiƙai sannan ta ɗago kai, "Anti Asma'u, nan zan dakata a littafi na ɗaya, sai mun haɗu a littafi na biyu domin jin dalilin Maryam da yasa ta ce mijinta ya sake ta." Da haka muka kawo ƙarshen littafi na ɗaya na littafin Ruɗi Ne ko Buri.
Sallamar so irin ta ƙauna gare ki ya abar so.
Ta jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, muna yi wa kowa fatan ya sha ruwa lafiya da fatan Allah ya sa ibadar mu karɓaɓɓiya ce. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Zuciya kina ji, mai yasa ne kike matsani? Alfarma nake so ki yi, kar dai ki takura ni. Ki bi ni sannu sannu, kar ki sa har in samu rauni. Ko idan kina son ta, mai yasa ki.